Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tùlù ṣe ọlọ́tẹ̀ ní.
To a nan kuma Atiku Abubakar ɗan jam'iyyar ADC.
Na ga ya koka.
Ya ce an kama Tambuwal, wato kuma EFCC, ya ce wannan wata bita da ƙulla ake musu.
A baya ba a kama mutane ba?
To.
Yanzu aka soma saboda Tinubu yana mulki ba za a kama mai laifi ba? Tinubun da ya sauke ministansa akan miliyan 100 da wani abu?
To fa.
Shi fa wannan fa sanatan da ake tuhuma fa, to biliyan 180 wasa ce?
A ba Alhaji Garba, to menene a biliyan ɗari da tamanin da tara?
Ya dawo da ita ya huta, an kama shi, duk abin da za su faɗa su faɗa.
Biliyan 180 da ɗan dai daman ba eh.
Saurara ka je Kabiru, daman can ai dan haka suka rabe da wannan sabuwar jam'iyyar ai. Ba na gaya maka ba a kwanaki na ce masu laifi ne suka fi shiga dan a kama su ce siyasa ce?
To fa.
To an kama su, kuma Tinubu ne ya ce a je a kamo shi?
Amma me yasa ba a kama shi ba a je sai da ya shiga ADC?
Bincike ne bai tabbata ba sai yanzu.
A'a Alhaji Garba.
Ai ko wannan lamari ka ga tsaya Kabiru, kar kai son zuciya.
Eh.
Ko in shi ko Allah ma da ya halicci ba ba ya gina mana ajali ba?
Haka ne.
To ajalin ci aka da ka fito duniya ka koma?
Ina.
Ba adadin da aka ɗeba maka wani ikon wani iwuni wani isati wani shekara wani 50 wani 30 wani ba shi ake yi bane a ɗauki rai?
Atiku Abubakar da ya koka ya ce ko ba za ku yi nasara ba da ikon Allah.
Ta kuka, ni dai ina roƙa masa Allah kar ta zo kansa domin yawan laifi yawan barna.
Ai ba shi da laifi, wannan mai tsarki ne.
A to nan ko ya huta, inda yana da tsarki zai ci halal ɗinsa ya koma lahira kalau.
Eh.
Ya daman shari'a ta Allah ce.
Garba Kore wanda ke aikin gara gangariyan gagarumin ci gaban da gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta sama a Najeriya. Yau ma ya sauka da harka wanda ya ce 'yan ƙasa ba shakka za a yi shakaka. Domin dai raran man fetur an daina abintar da ita. Shugaba Bola Tinubu ya dage ana bijiro da tsare-tsaren da al'umma 'yan ƙasa za su amfana.
Ga jarida nan na turo maka, kaji abin da aka ce za a yi ko?
Cewa aka yi bayan cire tallafin man fetur a Najeriya, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya amince a kashe sama da naira tiriliyan 49 a fagen noma, wutar lantarki, ilimi da kiwon lafiya a ƙasar nan.
To zuran Allah Kabiru, sai mu ce ba za mu faɗi wannan ba.
A ka bari 'yan ƙasa su faɗa.
Daga London na zo?
Kai kana tare da su, za ka iya ganin baƙi ka ce fari, fari ka ce baƙi.
To ai jiya ban faɗa ba Kabiru, duk na tare da su ɗin ko?
Eh.
Sai da na ka ga Kabiru, duk yadda za ka yi.
Eh.
Ba abin da zai ƙwace kan ba adalci ba. Mu na gaya maka mu furuci mai kyau ma mu a gurin mu sadaka ne. Allah ba cewa yi wal kalamu da magana mai daɗi ba?
Haka ne.
To yanzu idan mu shugaba ya ce ga albishir, sai mu ai ka ga bikin ka ba za a sa kai ta zumuɗi ko? Don aka ce an ɗaga fa, ai anan aka yi maka lalata, amma aka ce da kwana da shekara ɗaya aka ce an sa bikin ka sai ka ce Allah ya kai mu, ka san abin ya zo.
Amma Alhaji Garba, ina amfanin baɗi ba rai?
Amfanin baɗi ba rai ka samu rahama Ubangiji ka mutu yau ko yanzu ne.
Idan ka kalli batun yadda al'umma ƙasa musamman talaka yake koka da cewa tun bayan da aka janye tallafi rayuwa take cikin matsi da tsanani, wannan ba abun eh.
Ba a taɓa mulkin da ba a yi kuka ba a duk duniya, ba wai Najeriya kawai ba.
Ai an ce naku kwalla ne ka shirɓan a idanun mutane.
Eh, na baya kuma kukan jini aka dinga yi ma. Mu ba ga mun yi ma sa'a namu ruwan hawaye ne yake zuba. Eh, na baya su ruwan jini suka yi ta zubarwa suna kukan ma saboda bala'i.
Wato noma, wutar lantarki, ilimi, kiwon lafiya, to Allah sa a gani a ƙas.
Muna fatan alkhairi, Allah ya tabbatar mana, amin Kabiru. Ai in an yi muna nan ni da kai Allah da kafin mu mutu za a yi.
Ka san an daɗe ana faɗa a talakawa suna cewa ba sa gani a ƙasa.
Eh, to wannan ai al'amari ne wanda an saba da shi dama a duniya, amma wani abin ya fi wani sauƙi.
Eh.
Kwarai Kabiru, Allah ya ba mu sa'a.
A nan kuma aka ce tattalin arzikin Najeriya ya samu tagomashi, ƙasashen duniya suna jinjina, in ji ministan yaɗa labarai Muhammad Idris.
Ai tattalin arzikin nan mun daɗe muna magana dama. Ai kaga Dangote ya fito ya faɗa, ɗan kasuwa ne ba jami'in gwamnati ba. Sannan manyan mutane a ƙasar nan sun fito sun bayyana a matsayinsu na cewa an samu ci gaba. Na taɓa jin wani ɗan adawa ya fito ya ce akan tattalin arziki an samu ci gaba, duk da shi ɗan adawa ne.
Amma kana magana tattalin arziki, ɗazu na ga wani bidiyo da ya ban tausayi.
To ya baka tausayi.
Wani ɗan kasuwa da ya sai masara ya ajiye yana ta Allah isa Allah ya saka musu, shugaba Tinubu ya karya su.
Ai kaɗan ya gani wannan Kabiru.
Ga zunubi kuma ga asara, wata waƙa na ji suna yi.
To ka ji ka fara fito da zancen, to ba a ji a bakina ba.
Eh.
Ai gwara ma shugaban ƙasa azabar da ya masa kafin ta ubangijinsa.
To fa.
Ba mugun tanadi ne yake sa a tadda mugun aiki a tadda aiki mummuna ba?
Subhanallahi.
Kabiru, duk da muke wannan magana mu shugaban ƙasa a nan ai addinin musulunci iwa shidima.
Ni ma dai ina da ita buhu 500 ce, babu yawa Alhaji Garba, amma ni noma na ne.
Ba Allah kuma ka fito kai sadaka da ita, ka huta wa Allah, ka huta a duniya.
Ai ni na noma kuma na sai taki da tsada Alhaji Garba.
Ta noma mugun buri gare ka, mugun buri kuma Allah ya hana shi. Mutane ba sa jin wa'azi. Duk malamai abin da za su faɗa sun faɗa akan masu ɓoye abinci sun faɗa. Amma gashi nan yanzu ba a je ko ina ba. Allah ne bai hukunta wannan mutanen, ba Tinubu ba. Shi Tinubu kawai cewa yi a kawo abinci, bai ce kar kowa ya sai da abinci.
Ba.
Ka san abin da suka ce?
Me suka ce?
Kayan aro baya rufe katara. A ce wai wannan ƙasar Najeriya ba za a iya noma abinci ba sai dai a dogara da na ƙasashen waje mai chemical da ke sa cuta. Suka ce a yi magani.
Abin da ba sa zuba ga nan ga mala'iya suke dura masarar. Shi abu wake nawa aka saya aka ci ana gudawa dan an yi shiru kaga. Gadarar su Allah, gadarar mu Allah. Idan mu muka yi ba daidai ba, ya Allah zai hukunta mu. In kuma su ne suka yi ba daidai ba, ga nan suna fuskantar hukuncin tun daga duniya ko? Ai kaga gaddama irin ɗan adam, in dai ɗan adam ne, duk abin da Allah zai faɗa ya riga ya faɗa kafin zuwan Tinubu. Ba Tinubu ne ya ce kar a sai abincin kowa ba, ba Tinubu ya ce a sai abincin kowa a ba. Hi Tinubu fa abinci ya kawo, kuma yanzu me laifin sa? Menene laifin Tinubu da ya shigo da abincin Najeriya ake saya sauƙi? Wani ne ya ce kar su sai da nasu?
An ce kuna neman ku mai da 'yan Najeriya ci ma zaune.
Ci ma zaune? A to yanzu ka ga Kabiru. Su bari ran da ba ma nan sa zo da ci ma tsaye. Eh, Allah ya kai mu, Allah sa kana nan za su ci zo maka da ci ma tsaye ka ci a ɗayan ayi.
Na baba, na baba.
Mun yadda 'yan Najeriya mu ba su ci a zaune. Ai mu dama haka addini ya koya mana, ba zauna mu ci a hankali.
To a nan kuma hafsan sojojin Najeriya ya ce ba za mu iya kawo ƙarshen matsalar tsaro ba sai tare da tallafin alƙalan ƙasar nan.
Eh, dan gidan Christopher Musa kenan. Amma abin da ka sani Kabiru, dama alƙalai ai suna taka rawa a Najeriya. A kama ɗan wiwi a sake shi, a kama mai sai da wiwi aka sake shi. Ai muna nan muna kallon abin da za a Kano, ga dai mai kare mai kawo ƙwaya, ga mai kwance yan ƙwaya. So muke mu jima nan a wannan shekarar mutum nawa za a daure, mutum nawa za a saki. Alƙalai suna taka rawa.
To da kake maganar an saki ɗan ƙwaya a Kano.
Eh.
Ka san kai Alhaji Garba kowa ya maka shaida ta gaskiya.
Ina kwatanta bakin ƙoƙari na.
To jiya na samu bayani wannan tsohon kwamishina da aka sauke, ko in ce ya murabas.
To.
To wallahi da na samu labarin wato tarkon ɓarawo ya faɗa.
Tsawon ɓarawo ya taka.
Ya ban tausayi.
Allah sarki.
Kai kira ga mai girma gwamna Abba, idan akwai buƙata a damai da mukaminsa, domin ni labarin da na samu wallahi sai ya ban tausayi.
Ka yi bincike?
Sosai mako na yi bincike na samo labari.
To ai daman sharrin makiya kenan. Ka gane?
Eh.
Ita rayuwar duniyar nan kowa yana da makiyinsa. Ai Bahaushe ya ce wai in makiyinka ka shiga ruwan ya ce ka ta da kura ko?
Gaskiya.
To muna kira ga mai girma gwamna ya binkita ya tabbatar da kwamitin nan yayi adalci, ya mai da kwamishinan nan.
Ko kai idan ka ji labarin dole ka tausaya na Madi.
A'a, ai labarin ka labari na ne Kabiru. Ni ban san labari ba, kai ka sani, amma a yadda ka faɗa to ai masa adalci. Mutanen Kano da hankalinsu ba sai ka zo da wani fashin baki ba, ai cewa muka yi a mai adalci ko?
Gaskiya ne.
To in an masa adalci ai an huta mun huta, in ma ba ai masa adalci ba mu da muka faɗa mun huta ai ko?
Ai ni fatan da nake a da shi kan wancan matsayi, domin dai gaskiya bisa labarin da na samu zalunta sa akai.
Matsayi al'amari ne na Allah, Allah ne ya bashi, Allah ne zai iya dawo da shi. Shi kuma ya sauke shi, wannan ka bar kaddararsa ce haka wannan.
To fa.
Amma aka binkita aka ga bai da laifi, a da shi kan matsayinsa ba laifi ba ne.
Ka san yan dala suna ta fatan ya zama dan majalisar tarayya, aka je aka yi mai makarkashiya.
To hasada ga mai rabo taki.
Eh, a duk da wannan abin idan Allah ya nufa sai yayi kenan.
Ina ruwan Allah Kabiru.
To fa.
Nan aka dinga cewa fa Ganduje bai isa ba.
To.
Allah bai isa da Ganduje ba?
Ya isa.
Tinubu ce aka bai da lafiya bai isa ba, Allah bai bashi ba?
Da yake kana maganar rashin lafiya, babu alamun rashin lafiya a tare da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Mun gana da shi a jiya da daddare, in ji Faruk Adamu Aliyu Birnin Kudu.
Faruku Adamu Aliyu ya ji kuma sun yi hannu sun gaisa lafiya lau. To ai daman sharrin cuta a Najeriya ai ba nema ba ne. Ai a Najeriya yanzu aka kallace ka a ce yanzu muka kaga ka mun ka buɗe wayan nan ba sai ka ga ana suturar wani.
Ran nan wani ɗan fim na gani ko Rikadawa ake kiransa, ya ce dan Allah ya isa.
Wannan so nawa ana ɗora shi a ya mutu.
Ya ce dan Allah a daina kashe shi haka.
A daina kashe shi haka. Kisan yayi yawa.
To ka ji dai shugaba Tinubu lafiyar sa ras.
Allah lafiya yake Kabiru.
Yau ma ya jagoranci taron majalisar zartarwa.
Ya yi takwan Allah ya yarda.
Eh.
In Allah da tangaran zai yi takwas.
Duk wannan kulle-kullen da ake yi.
Kuna kallo ma hasada Tinubu zai shekara 8 da ikon Allah.
To a nan kuma turo sako aka yi.
To.
Aka ce jam'iyyar APC Baba Ganduje ya tafi kuma irinsa ya zo.
Madadin Ganduje ya zo.
Domin dai wai shi ma masanin hanya ne, goga ne.
Kaga wannan shugaban jam'iyyar na APC Ganduje sak.
Eh.
Ganduje sak.
Nan tawi dan mutanen Filato.
Dan tawi dan mutanen Filato mai goma ta arziki, mai yawan zumunci, mai ƙaunar musulmi, mai ƙaunar Kirista.
Wato Ali ne ya ga Ali.
Masoyin Najeriya da Arewa da Kudu. Eh, Hassan da Usaini kaga shi na farko Allah ya masa baiwa. Kana ji Kabiru?
Ka san farfesa ne shi ma.
Farfesa ne, to ka bari lissafa maka baiwar da Allah ya masa yar kaɗan. Bai da girman kai. Bai da wulakanci, baya rufe fuskarsa. Bai da rowa, kuma mutum ne mai yawan tsafta, sannan mutum ne mai girmama kowane irin addini.
Alhaji Garba.
Na'am Kabiru.
Ko dai dan an ɗauko ɗan garin ku an bashi chief of staff ne?
A'a, Halin mutum jarinsa. Da halinsa na same shi, ai kafin ya zo shugaban jam'iyya ai ya riƙe matsayi daban-daban.
Wato irin abin nan naka naka ne dan uwa rabin jiki, ko ya ci naman ba zai iya tauna kashin ba, ba shi ake yi.
Shi ka ɗauke shi ma na kowa. Shugaban jam'iyyar APC yanzu ne za a yi APC a Najeriya fiye da da.
Kai Alhaji Garba.
Allah kuwa, kuma yana tuntuɓar shugabanni, kowane irin shugaba ne yakan tuntuɓa ya nemi shawarwari. To ta ina zai taɗe?
A daina kuka, Baba Ganduje ya tafi, wani ya zo.
A'a, yanzu ne ma Ganduje ya zo, Kabiru. Eh, yanzu Ganduje ya sauka, yanzu Ganduje ya dawo. Da sun yi za mu binkita, da mun ga jarida ta faɗa alkhairansa za mu faɗa. Ai mu masu sai da jam'iyya ne ko, Kabiru?
Gaskiya ne, Alhaji Garba.
Mu tallata jam'iyya da manufofin jam'iyya da halin jam'iyya da halin 'yan jam'iyya da halin shugabannin jam'iyya da halin shugabannin gwamnati.
To a nan kuma Atiku Abubakar, ɗan jam'iyyar ADC.
Na ga ya koka.
Ya ce an kama Tambuwal, wato hukumar EFCC, ya ce wannan wata bita da kulla ake musu.
A baya ba a kama mutane ba?
To.
Yanzu aka soma saboda Tinubu yana mulki ba za a kama mai laifi ba? Tinubu da ya sauke ministansa akan miliyan 100 da wani abu?
To fa.
Shi fa wannan fa sanatan da ake tuhuma fa, abin da ake nema a gurinsa tiriliyoyi ne fa, ba biliyoyi ba.
A'a, biliyoyi ne, biliyan 180 ko da tara.
To biliyan 180 wasa ce?
A ba Alhaji Garba, to menene a biliyan 180 da tara?
Ya dawo da ita ya huta, an kama shi, duk abin da za su faɗa su faɗa.
Biliyan 189 in dai daman ba eh.
Saurara ka ji, Kabiru, daman can ai dan haka suka rabe da wannan sabuwar jam'iyyar ai. Ba na gaya maka ba a kwanaki na ce masu laifi ne suka fi shiga dan a kama su, ce siyasa ce?
To fa.
To an kama su, kuma Tinubu ne ya ce a je a kamo shi?
Amma me yasa ba a kama shi ba a je sai da ya shiga ADC?
Bincike ne bai tabbata ba sai yanzu.
A'a Alhaji Garba.
Ai ko wani lamari ka ga tsaya, Kabiru, karkai son zuciya. Ko in shi ko Allah ma da ya halicci ba ba ya gina mana ajali ba?
Haka ne.
To ajalin ci aka da ka fito duniya ka koma?
Ina.
Ba adadin da aka ɗeba maka, wani ikon, wani iwuni, wani isati, wani shekara, wani 50, wani 30, wani ba shi ake yi bane a ɗauki rai?
Atiku Abubakar da ya koka ya ce ko ba za ku yi nasara ba da ikon Allah.
Ta kuka, ni dai ina roƙa masa Allah kar ta zo kansa, domin yawan laifi yawan barna.
A ba shi da laifi, wannan mai tsarki ne.
A to nan ko ya huta, inda yana da tsarki zai ci halal ɗinsa ya koma lahira kalau. Ya daman shari'a ta Allah ce.
To a nan kuma shugaba Tinubu ya ba Nasir Ja'oji mukamin shugabancin kula da ci gaban 'yan ƙasa.
Saurara ka ji, Kabiru, abin sha'awa, abin farin ciki, abin murna, abin godiya ga Allah ga mutanen Kano. Wallahi al'azimu, Tinubu yadda ke ƙaunar mu Allah ya kaunace shi haka. Kaga dai Tinubu mukamin da ya bayar za a jihar Kano, gwamnatin da aka kafa a jihar Kano ba ta da yawan wannan mukaman. Ka san dai gwamnatin Kano tana da ciyamomi.
Gaskiya.
To ka aje ciyamomi, daman garin su ne wannan ko? Tana da kwamishinoni, tana da advisors. To mukamin da Tinubu ba a jihar Kano ya ɗara na gwamnan Kano kwamishinoni da advisors.
Tofa.
Kuma mukami gashi nan kullum sakin su ake a jihar Kano kamar ruwan sama. Ma ga da yadda za a ci amana Tinubu a Kano muna nan. Mu za mu gaya mutane gaskiya, Nasiru Ja'oji na kowa ne. Nasiru Ja'oji masoyin Kano ne. Nasiru Ja'oji ɗan kishin ƙasa ne, matashi ne mai zuciya, baya son nasa ma saboda ya taimaki mutane. Yawan sadakarka, yawan rahamarka, yawan kyautarka, yawan ni'imarka. Kowa ya san abin da Nasiru Ja'oji yake a jihar Kano, to muna gaya mutanen jihar Kano a rage hasada.
Wato allura ta tono garma.
Allura ta tono ga tarima, kana ji Kabiru yanzu? To Hafizu Kawu shi ma ya shigo gari ai ko?
Yanzu haka?
Yanzu shi ma an ba shi tasa damar. Ai Nasiru Ja'oji, ai da aka ce Nasiru Ja'oji ya za a yi kaji kaji, ce to ina da ɗan uwa. Ka san shi dan gindin magani ne Nasiru Ja'oji, ba wani ne ya kai shi ba.
Wato kamar yaro ba hasada ba baƙin ciki.
Ba hasada ba baƙin ciki, ce muna da yawa a Tarauni.
Ka san yaro ne zai samu ya kira ɗan uwansa ya ce zo mu je ka karɓa.
Haka abin yake, Hafizu Kawu shi ma ya tsira, to kaga gaba ta ƙare, faɗa ya ƙare, tunda kowa ya yi arziki ko? To ku riƙe mana jam'iyya, ku yi jam'iyya aiki.
To da kake magana jam'iyya, mai girma Sanata Barau yau ya je ƙaramar hukumar Shanono da Bagwai.
Dole kan wannan na annabi, ka san daidai arzikin
Ka san za a yi zaɓen cike gurbi na ɗan majalisar jiha.
Allah sarki.
Yana can yana ta gangamin yaƙin neman zaɓe ga APC.
Barau sanata Barau naka na kowa. Barau masoyin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Ya kake kallon alamun nasarar APC?
An gama nasara. Eh, Allah dan ba magudi ya kai mana ba, mu ne a gaba.
Tunda sanata ya je.
Sanata ayin ya je guri an gama zance.
Kai Alhaji Garba.
Al'umma kar ku ci amanar sanata, 'yan Kano ta Arewa, sanata yana bin ku bashi.
Gaskiya dai kam.
Ya biya muku bashi kuma yana bin ku bashi, ku ji tsoron Allah ku yi abin da ya kamata.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹn àwọn.